من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya mai albarka ta 8 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wadda ya zo daidai da 24 ko da biyar, 25 ga watan biyu 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka da ke nan ƙofar marigayi Sarki Muhammad Atiyaye da ke nan Tudun Wada a cikin garin Potiskum a jihar Mutuban Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Sura ta 11, Suratu Hud alayhi salam, kuma mun tsaya kan aya ta 24. Za mu tashi daga aya ta 25. Akarmakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala kada arsalna nuhan ila qaumi, hakika tabbas mun aika da annabi Nuhu alaihi salam ila qaumihi, zuwa mutanensa. Inni lakum nazirun mubin. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce da su inni lakum, lalle ni a gare ku, nazirun mubin, mai gargaɗi ne mai kuma bayyanar da gargadinsa a fili. Allah ta abudu illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum, lallai ni ina ji muku tsoron in kuka yi shirka, azaba yaumin alim, azabar yini wadda take mai raɗaɗi. Sai suka ce da shi
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Faqala al-mala'u allazina kafaru min qaumihi, sai al-mala'u shugabanni, allazina kafaru min qaumihi, waɗanda suka kafirce daga mutanensa, suka ce ma naraka illa basharan mislana, kai fa ba kowa ba ne illa basharan mislana, face mutum irinmu. Yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai mutum irinmu, ma'ana mala'ika ya kamata a aiko musu. In kuwa har a mutane za a aiko, to ai a cikinsu ya kamata a zaɓa, tunda su ne manya. Shine ma naraka, ba mu ganka ba, illa basharan mislana, face mutum kamar mu. Mutum irin mu kuwa ba yadda za a yi a zaɓe shi akan mu, a ban mu shi a ce shi aka zaɓa, shine ɗan aiken Allah. Wa ma naraka baka, sannan kuma waɗanda suka bi ka ɗin nan ba wasu ba ne illal ladzina hum araziluna, sai makaskantan cikin mu.
Wayanda suka yadda da kai suka bi ka, kaskantattun cikinmu ne, wanda ba su da wani matsayi, ba su da kuɗi, su ne suka bi ka. Badiyar ra'ayi, wanda ba su da wani tunani, kawai daga abu ya zo ba za su tsaya su yi nazari, ba za su tsaya su hanga su hango ba kafin su rungume shi. Da zarar kawai an musu daɗin baki shikenan sai a ruɗe su. To kaga ka iya fassara ma badiyar ra'ayi da wawaye. Don wawa shine wanda kawai da an ɗan mai wani dodorudo kawai shikenan sai a yaudare shi. To su ne suka bi ka. Wa ma nara lakum alaina min fadli. Sannan kuma mu ba mu ga wata falala da kuke da ita a kanmu ba. Ba wani abu wanda zai ruɗe mu game da ku. Ku ba asali kuka fi mu ba, ba kuɗi kuka fi mu ba, ba lafiya kuka fi mu ba, ba kyau kuka fi mu ba, ba wani abu da za ku gaya mana. Hasali ma mu ne da kuɗi, mu ne da mukamai. Shi ne wa nara lakum alaina min fadli. Ba ku da wata falala a kanmu. Bal nazunnukum kazibin. Kai, ku ɗin nan dai kawai makaryata ne. So kuke ku yi wasa da hankalinmu. Wannan shine amsar da su mala'u suka ba wa Annabi Nuhu da mutanensa. Kaga wannan amsar duka amsa ce wanda take jawab ne sakif. Jawab sakif shine amsa ce wanda ba hankali a cikinta. Don duk maganganu ne kawai na ruɗu, na ruɗi da kuma isa. Duk waɗannan abubuwan da suka faɗi ba magana, ba amsa ta manɗik, ba amsa ta hankali a ciki. Domin maganarsu da suka yi cewa ma naraka illa basharan mislana, cewa ai kai mutum ne irin. Saboda haka kamata ya a ce in dai kai ɗan aikin Allah ne da sai ka zama mala'ika, sai a ce mala'ika aka aiko. Kaga wannan ya saba da sunna ta Allah subhanahu wata'ala. Sunna ta Allah wajen aiko da manzanni mutane yake aikowa. Kuma Allah tabaraka wata'ala ya faɗi dalilin da yasa ake aiko mutane. Saboda an aiko mutum shine zai yi daidai da ƴan uwansa mutane. Za su natsu su saurare shi, su mai tambayoyi, irin abin da suke yi ɗin nan na ta'annuti da isgilanci da iskanci. In mala'ikan aka aiko kaga ba zai yi ba, sai ya bubbuge su ya halaka su. To saboda haka aiko mutum ɗan uwansu shine jin kai gare su, shine zai yi daidai da su. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da a ce mala'ikan ne, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula wala labasna alaihim ma yalbisu. Ko mala'ikan za a aiko ba zai zo a sigar mala'ika ba, dole sai dai ya fito a sura ta mutum. To kuma dai kaga dai har yanzu dai an dawo abin da ba sa so din kenan. Tunda in ya zo a mutum din kuma nan ma lakace mai hanci za su yi su ce ƙarya ne, ya fito a surar mala'ikan da gaske ne. To kaga dai duk yanda aka yi da su ba za su wannan, kawai ta'annuti ne, shine illa basharan mislana. Sannan kuma ita gaskiya a aibata ta da waɗanda suka bi ta, kaskancin waɗanda suka bi ta, wannan ma wauta ce. Cewa wai dole wanda zai gaya ma gaskiya sai ya zama ya fi ka komai, sannan wannan shine ma'aunin da zaka karɓi wannan gaskiya. Kaga wannan kawai son zuciya ne. Suna ga wayannan talakawa ne su suka bi shi, da haka alamar cewa ba akan daidai yake ba shine kasancewa talakawa ne suka bi shi. Shine wa ma nara kattaba'aka illal ladzina hum araziluna. Ba mu ga waɗanda suka bi ka ba sai waɗanda suke kaskantattun cikinmu ne, yaranmu, ‘yan aikenmu, masinjojinmu, su ne fa suka bi ka. Kuma abin da yaranmu suke yi mu ma mu zo mu yi, mu da kuɗinmu da mulkinmu, ai ba zai yi ba. Kaga wannan girman kai ne kawai. Shine wa ma nara kattabaka illal ladzina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadli. Nan mu ga wata falala da kuke da ita akan mu ba. To kaga yanzu ana abin da suke so su ce duk wanda zai gaya maka gaskiya dole sai in yana da wata falala a kanka. In bai da wata falala a kanka to gaskiyar ba gaskiya ba ce. Kaga wannan ai ba wani hankali da zai faɗi haka. Ma'ana wannan magana ce ta tsabar son zuciya da kuma ƙin gaskiya. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa dama wannan sunna ce ta mala'u wayanda suke ma'abauta abun duniya. Wannan sunna su ce wa kazalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nazirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun. Dama su manya Wayanda suka samu abun duniya su ne suke jujjuya al'amura. Dama tun can haka suke, su suka fi kowa faɗa, su suka fi kowa faɗa da manzanni. Wa kazalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Galibi akabir wayanda su ne manya, to mafi yawa su suka yi ta faɗa da gaskiya a tarihi. Ita kuma gaskiya galibi waɗanda suka bi ta mafi yawa dama daga cikin talakawa ne, su ne mabiya annabawa. Shi yasa cikin Sahihul Bukhari hadisin nan na Abdullahi dan Abbas, kissar Hirakl, tattaunawar da Hirakl yayi da Abu Sufyan, kaga daga cikin tambayoyin da ya masa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye shi ya ce masa, shin manya ne suka amsa kiransa, manyan gari ko kuma talakawa? Ya ce gaskiya dai talakawa ne suke binsa. Ya ce to dama wa kazalika hum atba'ur rusul, dama talakawa su ne mabiya manzanni, su suke amsa kiran manzanni. Galibi manya rigima ake da su, za su yi ta kawo jayayya da tarkiki kala-kala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma haka aka gaya masa, shi yasa ma Allah ya saukar mai da wannan aya dan ya lallashe shi. Haka mutanensa suka nuna cewa su dai suna yana so su bi shi sai dai ya kori wayannan talakawa. Haka sa Abu Jahl suka ce, yanzu yayi daidai kamar mu mu zo mu zauna a majalisarka, su Bilal ne a wurin, su Khabbab su ne a zazzaune, ga kugunmu ga na su Bilal. A'a, ai kai ma dama baka nemi mu zo mu zauna ba, ka kore su. In ya so mu to ka ba mu dama kenan, sai mu zo ya mu ya mu mu taru. Shine Allah ta'ala ya musu raddi ko cewa wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ƙarya suke yi kuma da zai kori wayannan nan fa su ba zuwa za su ba. To haka kuma har yau duk inda kaga wajen wazi an cika, galibi talakawa ne, ko ba haka ba? Galibi malau ba su da wannan lokaci, sai su ce suna kallo a TV ko suna kallo a waya, kuma duk ba gaskiya ba. Yana lissafin kuɗin ne zai tsaya har yabo wani karatu, duk lissafi ya cika mai ƙwaƙwalwa. To saboda haka wannan tun can haka abin yake, kuma har yau abin bai gushe ba, haka yake. Mafi yawa wayanda suka samu dama to sai kaɗan ba su cika sauraron gaskiya ba. To saboda haka kuma wannan yake nuna irin reni da yake zukatan wayanda suka samu dama galibi. To gani suke yi ba yadda za a yi wanda bai da dama irin tasu ya ce wai shi zai nuna musu abin da ya kamata, ko kuma shi ne zai kira su zuwa ga gaskiya. Wato dai talaka ya shiga aku a hannunsu, sun rena shi, ganinsa suke kawai tunda bai da kuɗi to alama ce cewa dama Allah ma ba san sa yake ba. Tun daɗewa wani mawaki yake cewa yamshil faqiru wa kullu shay'in diddahu wan nasu tughliqu dunahu abwaba. Shi talaka ya shiga aku, shi komai ma wato yana against him, shi talaka kamar komai ma fito na fito yake da shi. Wa tarahu makruhan wa laysa bi muznib, haka kawai za ga an ɗau tsana an dora masa, ba wani zunubi yayi ba. Wa yara al adawata la yara asbabaha, talaka haka kawai zai ga ana ta hamayya da shi, ya rasa to wai shi me yayi ne, sai hantara sai kallon banza, talaucin ne kawai. Hattal kilabu izara'at za sarwatin khada'at ladayhi wa harrakat aznaba. Shi ba mai kuɗi, karnuka ma suka gan shi daga mai kafa suke, suna gane mai kuɗi. Kare yanzu ya ga wata mota mai numfashi sai ga ya tashi ya koma gefe, ba zai yi haushi ba. Amma da ya hango talaka da su ɗaɗɗan silifas daga nesa zai tashi ya kama kwakwazo, sai kowa ya san cewa wannan talaka. Kaga wannan haka talaka zai ta fuskantar waɗannan, zai ta fuskantar waɗannan. Allah ne kawai yake son sa. Imam Shafi'i kuma a diwanin sa ya ce adasal ghaniyyu faqala mimman hawlahu rahimal ilahu habibana wa akhana wa atal faqiru bi adasatin fata'affafu man zallazi bi zukamihi azana. Yace talaka fa ko atisha mai kuɗi ko atishawa yayi sai ka ga majalisa gaba ɗaya ta ansa rahimal ilahu habibana wa akhana.
Sannu Alhaji, sannu. Kai, ai murar nan ta abin nan sai haƙuri. Amma talaka da ya yi daga kowa ina haka. An yi abin nan naka ba corona ba ne, ka je an duba ka kuwa, ka je ka abin. To haka talaka yake fama a ban kasa. In gaskiya ya faɗa a ce ai ba gaskiya ba ce. To haka wannan jarrabawa ce. To shi yasa manzo Allah ya ce su sai sun fara shiga aljanna kafin masu kuɗi su shiga, saboda wahalar da suka sha na tsangwama da aka yi ta musu na talauci. Talauci jarrabawa ce, amma da yawa talaucin shi ya fi musu alheri sama da wadatar. Kila da wadatar suka samu fanɗarewa za su, amma da Allah ya basu a talakawansu, sai wannan ya ba su dama suka yi biyayyar Allah, suka ba Allah, suka bi manzo. To kaga wannan ya fi musu alheri, musamman a yanzu ba inda talauci yake jarrabawa kamar yanzu. Kusan da talauci yana da sauƙi, saboda mutane ma ba su ma sa wadatar a ransu ba. Kuma talaka ya yarda shi talaka ne, mai kuɗi ya riƙe matsayinsa, kowa ya tsaya a inda yake. To amma yanzu ba haka ba ne. San kuma da ba a ɗau talauci aibu ba. Yanzu kuma mutane da yawa talakan ne, amma yana kallon talaucin aibu ne. Saboda haka shi ma talakan gudun nasa yake. Saboda haka shi yasa kuma mutane yau sun mai da wadata mi'yarul fadl. Kamar kai mawadaci ne, to alama ce cewa Allah yana son ka. Yanzu a wajen galibin mutane, alamar Allah yana yi da kai, alamar Allah yana amsa addu'arka, alamar abubuwanka suna samun shiga a wajen Allah, to a ganka da kuɗi. Amma baka da ko sisi, to kai yanzu me ma tabbacin ma Allah yana amsa addu'arka tukunna? Don yanzu mutane a wajen su fa amsar addu'a a ganka da kuɗi. Amma ka ce addu'o'inka ai mustajaba ne, kuma ba kuɗi a wajen, to mutane gani suke a inda addu'arka ta ansu, to ya kamata a ganka da kuɗi. Kamar kuɗi wannan shine ya zama ma'auni, an ruɗu mafi yawan mutane da kuɗi. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. To ita kuma shi kuma kuɗi fitina ne, kamar yadda Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina. To wannan shine amsar da su mutanen Annabi Nuhu suka bashi, wanda duka amsa ce da take cike da wauta da kuma jahilci. Sai ya ce da su me?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Kala ya qaum, Annabi Nuhu ya ce ya ku mutane na, ara'aytum, ku bani labari, me kuke gani, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, yanzu wannan abin da na zo muku da shi in ya zanto akan gaskiya nake, min rabbi, daga Ubangiji na, idan akan hujja nake daga Allah, wa atani rahmatan min indihi, kuma Allah ne ya ba da rahama daga gare shi, domin annabta rahama ce. Sai sa Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhiza ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ya zama Allah ne ya bani jin kai, rahama, annabta daga wajensa. Fa ummiyat alaikum, sai hakan ya ɓoyi gare ku. Anulzimukumuha, za mu lazamta muku hakan ne ƙarfi da yaji, wa antum la karihun, alhalin kuna kin haka. Ba yadda za mu yi da ku. Mu dai namu mu isan muku da saƙo ne, ba za mu muku dole ba. Ku kuma ya rage ku tsaya ku yi nazari cikin abin da muka gaya muku ku gani. Idan kun ga alamar gaskiya cikinsa sai ku karɓa, sai ku yadda. Kar ku duba wane ne ni, ni talaka ne ko daga cikin talakawa na fito ko talakawa ne suke zagaye da ni. In dai ya bayyana muku gaskiya ne ku yadda. Wannan ita ce amsar da Annabi Nuhu ya gaya masu. Anulzimukumuha, za mu muku dole ne mu lazimta muku ƙarfi da yaji, wa antum la karihun.
Alhalin kuna ƙin hakan, ba kwa so. Na.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
To Annabi Nuhu alaihi salam yana ta musu dafin ruwan sanyi, wato yana cire zance ɗaya bayan ɗaya, yana ba su amsoshi. Don ka duba abin da suka faɗi ɗin nan, yana bin gaba-gaba na abin da suka faɗa. Sun ce ma nara ka illa basharan mislana. To kaga yanzu maganarsa ta farko ya rushe wannan abin da suka faɗa, ya ba su ansa. Sannan da suka ce wa ma nara kattaba aka illal ladzina hum araziluna, to nan ma zai ba su ansa cikin ruwan sanyi. Wa ya kaumi, ya ce ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala. Ni fa ban tambaye ku ku ban kuɗi ba kan wannan kiran da nake. Ba maganar kuɗi ake ba. Da maganar kuɗi ake ne sai ku ce to ai ku ya kamata dama masu kuɗi ya zama ku kuke da ta cewa. Ba maganar kuɗi ake ba, maganar lada ake, maganar shiriya ake. Shiriya kuma ba ta da alaka da kuɗi. Ma'ana shi kansa ma wannan kawo maganar kuɗin da suka yi fita ne daga maudu'i. Domin da akan kuɗi ake magana ne shine sai su kawo zancen ai su suke da kuɗi. To amma ba maganar kuɗi ake ba, shine la as'alukum alaihi mala, ni ban tambaye ku kuɗi ba, balle ku ɗauko maganar kuɗi ko wadata ku shigo da ita cikin zancen. In ajriya illa ala Allah, wannan aikin da nake lada na a wajen Allah yake. Wa ma ana bi daridil ladzina amanu, kuma zancen da kuke cewa na kori wa'annan muminan, na ce anu'minu laka wattaba'aka al-arzalu, zumu da hankalinmu sai mu zo mu bi ka bayan duk talakawa ne suka dabebe ka suka mamaye ka. Da haka ka kore su. Shine gaya musu ce ma annabi taridil ladzina amanu, da dai ba zan yi gangancin korar muminai ba wanda suka zo suka zagaye. Innahum mulaqu rabbihim, ba makawa za su gamu da ubangijinsu kuma zai musu sakayya kan abin da suka yi na taimakon addini. Walakin ni arakum qauman tajhalu, sai dai ku mutane na da kuke waɗannan maganganu ina ganin ku a matsayin mutane ne da kuke jahiltar al'amura. Don kaga duk waɗannan maganganun nasu ai dama maganganu ne wanda suke na jahilci. Wanda ya jahilci al'amura shi zai irin wayannan, amma wanda ya fahimci rayuwa ba zai yi wannan maganar ba. Walakin ni arakum qauman tajhalu, ina ganin ku a matsayin mutanen da kuka jahilci yadda al'amura suke. Allah ya ce.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Sannan da kuke cewa na kore su, wa ya qaumi man yansuruni min Allah, yanzu ku bani amsa, wane ne cikin ku zai ƙwace ni a wajen Allah in darattuhum, in na kore su, in ne nace ba na buƙatar su tunda Allah yana buƙatar su, to in na kore su wa zai ƙwace ni a wajen Allah? Afala tazakkaru, shin ba za ku yi tuntuntuni ba? Na.
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
Wala aqulu lakum indi khaza'inullah, kuma ni bazan muku da'awar cewa taskokin Allah na arziki a wuri na suke ba. Ni bazan muku wannan da'awar ko wannan cika bakin ba. Wala alamul ghaib, kuma ni ban muku da'awar na san ilimin gaibu ba. Wala aqulu inni malak, Kuma ni bana muku da'awa cewa ni mala'ika ne, ni mutum ne. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum, sannan kuma bazan taɓa faɗi ga waɗanda idandunanku suka rena ba, su waɗannan talakawan, ni bazan iya kallon su na ce lan yu'tiyahumullahu khaira, Allah ba zai ba su wani alheri ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine mafi sani dangane da abin da ke cikin zukatansu. Inni izal lamina zalimin, ai idan na yi haka na zama daga cikin azzalumai. To kaga duka amsar da ya kamata Annabi Nuhu ya ba su ya riga ya ba su. Maganar cewa a dai mala'ika, ni ba mala'ika ba ne, ni mutum ne, kuma ni ban san gaibu ba, sannan kuma ni ba hannuna taskokin Ubangiji suke ba. Maganar da kuke yi cewa na kori waɗannan muminan, ni ba zan kore su ba. Kuma yadda kuke ganin wai ba su da wani alheri, ni ba haka nake kallon su ba. Ai su ne mako suke da alheri tunda suka bi gaskiya. Saboda haka in na yi haka, na yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, na zama daga cikin azzalimai. Wato abin da yake isan musu a nan kenan, ba san zuciyarsu zai bi ba. Abin da yake kiran su gare shi, su zo su bi gaskiya, in za su bi shi kenan, in ba za su bi ba kuma su je su yi harkar su. Amma dai ba za su sa shi ya yi sakire shaka maganye ba, su ce kori wayanda suke tare da shi saboda su ba kowa ba ne, in ya so sannan su su shigo, wanda kuma ya san ba shigowa za su yi ba. To saboda haka wato ya bayyana musu ƙarara cewa shi yana bin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi ne, ba yana bin son zuciyar wani ba. Allah ya ce.
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu, sai suka ce, ya Nuhu, ya kai Nuhu, kadi jadaltana, haƙiƙa ka yi jidali da mu, fa aksarta jidalana, kuma ka kai matuƙa wajen yin jidali da mu, ka yawaita jidali da musu da mu. To shikenan, fa'atina bima ta'iduna, ba ka ce in ba mu bi abin da ka zo da shi kana ji mana tsoron azaba ba? To ka zo da abin da kake ji mana tsoron nasa, in kunta minas sadiqin, in dai kana cikin masu gaskiya, inda gaske kake yi kawai ka sa a sauko da azaba. To kaga wannan zance ne wanda ya kai matuƙa na ƙin gaskiya. Wato dai kenan sun nuna cewa ba za su yadda ba, ba za su taɓa bin abin da ya zo musu da shi ba. Sai ya ba su amsa ya ce,
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Kala, Annabi Nuhu ya ce da su, inna ma ya'tikum bihi Allah, ni azabar ba ni ne mai yi ba, Allah ne mai yi. Allah ne zai zo muku da ita in sha'a, in ya ga dama, wa ma antum bi mu'jizin, kuma ba za ku gagare shi ba. In ya tashi halakar da ku, halakar da ku zai. Ba ku isa ku kubuce masa ba, ba ku isa ku tsere masa ba, ba ku isa ku gagare shi ba, subhanahu wataala. Wato duk abin da Annabi Nuhu yake ƙoƙarin nuna musu, shi fa dan aike ne, shi bai da wani komai a hannunsa, shi kawai dan aiken Allah ne. Allah shi yake yin al'amuransa yadda ya ga dama. Yace da su kuma,
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nusihi, sannan nasiha ta ba za ta amfane ku ba, in aradtu an ansaha lakum, ko da na nufi na muku nasiha, in kana Allahu yuridu an yughwiyakum, matuƙar Allah yana nufin ya halakar da ku, huwa rabbukum, shine Ubangijinku, shike sarrafa ku yadda ya ga dama, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma. Haka ko na so a ce kun shirya, in ba Allah ya nufe ku da shiryar ba, ba za ku shirya ba. Komai yadda mai wa'azi ya kai da kwaɗayin daga waɗanda yake ma wa'azi sun yi abin da ya kamata, in Allah bai nufe su da haka ba, ba za su yi ba. Saboda haka ya ce nasiha ta ba za ta muku amfanin komai ba, in dai a cikin littafin ƙaddara Allah ya kaddara cewa halakar da ku za a yi, to duk abin da na gaya muku ma ba za ku yadda ba. Na.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To sai aka kawo jumla i'tiradiyya, wato ana cikin magana akan Annabi Nuhu alaihi salam, sai kuma aka shigo da magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Am yaqulu naftara, to wannan shi ake cewa i'tirad, shigo da wani zance tsakiyar wani zance. Ana tsakiyar kisar Annabi Nuhu sai aka kawo wata magana da take da alaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuma daga ƙarshe kuma aka ƙara dawowa ci gaba da magana akan Annabi Nuhu din alaihi salam. Am yaqulu, bari dai kafirai suna cewa iftarahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kirkiri wannan alqur'ani. Kulka ce da su in iftaraituhu, inni ne na kirkire shi, fa alayya ijrami, to ai laifin kirkira ta yana kaina, ana bari'un mimma tujrimun, ni ma barrancacce ne daga laifukan da kuke aikatawa. In ba na in ni na kirkira ba na yi laifi kenan ba, to ba ku za a kama da laifin ba, ni za a kama da laifin. Kamar yadda kuma ni ma ba za a kama ni da laifukan da kuke aikatawa, ko ba za a kama ku da laifin da nake aikatawa ba. Antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malun. Ba za a kama ku da abin da nake yi ba, ni ma ba za a kama ni da abin, to ku me ya shafe ku? Ma'ana ba abin tashin hankali kenan ai. Allah ya ce
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
Wa uhiya ila Nuh, an yi wahayi wa Annabi Nuhu alaihi salam, annahu lan yu'mina min qaumik, cewa ba wanda zai ba da gaskiya daga mutanenka illa man kada aman, sai wanda ya riga ya imani, wanda ka samu nan ka samu, bayan su wasu ba za su ƙara yin imani ba. Fala tabta'is bima kanu yaf'alun, ka daina bakin cikin abin da suke yi na bujire maka da fito na fito da kai. Iya dai waɗannan suka ba da gaskiya to su ne, bayan su ba wanda zai ƙara shiga. To malamai suka ce daga nan ne Annabi Nuhu ya yi wannan bakar addu'ar a mutanensa. Ya roke ya ce rabbi la tazar alal ardi min alkafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Ya roki Allah ya halakar da su, tunda ba wanda zai ƙara imani to me ya rage kawai a halakar da su. To Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ake ce ma Adamul Asgar, ƙaramin Adamu alaihi salam, domin bayan Annabi Adamu alaihi salam a mutane sun rayu ƙarni 10 suna tauhidi, sannan shirka ta saɗaɗo, sai Allah ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam. To Annabi Nuhu alaihi salam a hannunsa ne aka rayar da mutane, domin ruwan tufa da ya zo kamar yadda za mu karanta ya halaka kowa. Iya waɗanda Annabi Nuhu ya tsira da su cikin wanda suka bi shi da cikin zuriyarsa su ne ‘yan adam ɗin da kuma daga gare su ne aka ƙara yaɗa ɗan adam a ban ƙasa. Shi yasa ake ce mai Adamu na biyu ko kuma Adamu ƙarami. To Annabi Nuhu alaihi salam malamai suka ce da aka yi masa wannan wahayi cewa wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. To a lokacin ne waccar addu'ar tasa, tunda ba za su kare imani ba, to shikenan sai a halakar da su. Kuma yana cikin manzanni da suka daɗe suna wa'azi. Don kamar yadda Allah ya ba da labari cewa walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akazahum tufanu wa hum zalimun. Annabi Nuhu ya zauna shekara 950 yana wa'azi. To kaga wannan yake nuna Annabi Nuhu ya yi gwagwarmaya mai tsawo, kuma wannan yake nuna mutanen da suna yin tsawon rai fiye da mu. Shi yasa kamar yadda manzo Allah ya faɗi cikin hadisin Bukhari, rage shekaru ake, mutanen da mutum sai ya rayu shekaru masu yawa.
Ya rayu shekara 3000, 4000 yana rayuwa a ban ƙasa. To ake ta rage shekaru har shekarunmu suka dawo yadda muke gani, sittuna aw saba'un. To amma da aka ɗage shekarun kuma sai Allah ya sauƙaƙe mana abubuwa da yawa. A babin ibada aka sauƙaƙe abu da yawa. Abin da da kila mutum sai ya shekara 1000 yana yi kafin ya cimma wannan abun, kai a cikin dare ɗaya biyu sai Allah ya baka. Shi yasa ma aka ba mu Lailatul Qadar. Kaga Lailatul Qadar ɗin nan da aka ce khairun min alfi shahr, ita kadai in ka same ta kaga shekarun da ka samu suna da yawa. To wannan duka yana cikin falalar da aka yi mana, dan da haka ne za mu samu mu riske su. In ba haka ba, kai mai shekara 70 ba a buɗa maka ƙofofin irin wayannan falalar ba, kaga aka kwatanta ka da mai shekara 2000, 3000, kaga zai maka nisa da yawa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana abubuwa wanda suke masu sauƙaƙa rayuwa na zamani, kayan sufuri da makamantansu, abubuwa na intanet da sauransu, wanda duka babi ne rahama ce ta Allah gare mu, wanda sai ka ga a cikin wayannan ƙananun shekarun naka ka iya haƙƙaƙa abin da shi wanda ya wayancan shekarun bai iya samu ya yi su ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana lokacin da aka yi ma Annabi Nuhu wannan wahayi cewa mutanen kawai ba za su yi imani ba, da haka za a halakar da su, sai aka umarce shi. Allah ya ce:
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Wasna'il fulk, Allah ya ce da Annabi Nuhu, ka sana'anta jirgin ruwa, ka ƙera kwale-kwale, bi a'ayunina, ƙarƙashin kulawarmu, wa wahayina, da wahayinmu, mu ne za mu kwatanta maka yadda za ka ƙera jirgin. Wala tukhadibni, kuma wannan shine jirgin ruwa na farko ko kuma dama kafinsa ana hawa kwale-kwale? Shi ma wannan mahalli ne da malamai suka tattauna cewa ai da aka ce mai wasu na ilmulka ka yi kwale-kwale, ke ya nuna ashe akwai me, akwai kwale-kwale. Shi ya sa ma aka ce mar ka yi kwale-kwale. Kaga inda a ce babu kwale-kwalen, ai da sai an kwatanta mai, to akwai abin da muke so ka yi, sunansa kwale-kwale, ga yadda za ka yi. Amma sai aka ce mai ka yi kwale-kwale. Sai dai kwale-kwalen da zai yi ba a irin kwale-kwale na al'ada ba, wanda mutum ɗaya ko mutum biyu za su hau ba, a'a. Wannan kwale-kwale ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, wanda yake mai girma, wanda zai ɗauki mutane da yawa a cikinsa, zai ɗauki al'umma guda. Shine wasu na ilfulka bi a'ayunina, za ka yi wannan jirgin a kan idonmu da kulawarmu, wa wahayina, da wahayinmu. Wala tukhadibni fil ladzina zalamu, kuma kada ka sa mun baki. Allah yake gaya wa Nabi Nuhu ba, kar ka sa mun baki game da azzaluman nan, waɗannan da suka bijire. To kar wani abu ya zo zai faru kuma ka ce za ka roki a sassauta musu. Innahum mughraqun, lallai ba makawa za a dilmiyar da su, za su halaka. To an nuna lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana.
Da farko ana bai wa jama'a haƙuri bisa tashi a kan lokacin da ba shi aka saba tashi ba. Wannan ya faru ne sakamakon mura da malam yake fama da shi. Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Akwai tambayoyi takaitattu. Da farko mai tambaya yana tambaya ne game da matsala ne na dannau. Yake cewa idan ya yi sallah kullum da asuba, yakan zo ya kwanta, amma yakan yi addu'o'i kafin ya kwanta, amma kullum sai dannau ɗin ya danne shi. Shi ne yake tambaya malam, yaya zai yi ya rabu da wannan matsala, kuma menene ma yake kawo shi dannau ɗin ya danne mutum?
To dannau yana da fassararsa a wajen likitoci, kuma yana da fassararsa a wajenmu. Muna da tamu, suna tasu. Su ba su bin tamu, ma ba mu bin nasu. Su likitoci in ka same su akwai tawile-tawilen da suke yi da fassarar da suke yi cewa wannan shine dannau, wanda mu muna ganin wannan wahami ne kawai suke yi, ba gaskiya ba ne. Amma dai mu iya abin da muka fahimta shine shi dannau shaiɗan ne. Shi dannau shaiɗan ne. Addu'a nan dai da kake yi ta za ka yi ta yi. Dama ita addu'a ai nema kake yi a wajen Allah.
Shi ne abin da Allah ya alkawari shi ne in an roƙe shi zai amsa. Amma yaushe shi barwa kansa sani. Ba a yi masa dole. Sai ka jira lokacin da Allah ya ga dama zai yaye maka. Akwai da yawa sun yi fama da danna, wasu har tsoron masu kwanta bacci suke yi. Wanda ma galibi ya fi wa mutane bayan su koma bacci bayan sallar asuba. Galibi a wannan lokacin danna yake yi wa mutane. To wani sai ya ga kamar ba zai warke ba, amma da ya haƙuri daga baya ya warke. Kai ma haƙuri za ka yi, kar ka fasa yin addu'a. Kul huwa falaki nasi ɗin nan kana tofawa a tafukanka guda biyu, ka shashafa duk inda hannunka ya iya kaiwa a jikinka. In dai za ka na wannan, insha Allahu zai daina wannan ɗinka. In kuma yana maka da tsanani sosai, ba laifi ka je ka samu masu harkar ruƙuya, kai shawara da su, sai a baka shawara kila. Sai an kai ga kila baka wani shafi ko abin da ya kama da haka. Amma dai gaskiya iya abin da muka fahimta game da dannau yana da alaƙa da shaiɗanu. Allah shi ne mafi sani.
Na'am. Sai wannan take cewa mace ce ke yawan karanta novels haka kamar da kuma kallon bidiyo waɗanda ba su dace ba a cikin azumin nan. Menene hukuncin azuminta?
To ya danganta da irin tasirin da karatun novels ɗin yake mata. Amma dai ai alama ce ta taɓewa a ce da azumi a bakinki kuma ki bige da karanta novel. Ke da ya kamata ki karanta Ƙur'ani don ki samu lada, ana watan Ƙur'ani kuma kika bige da karanta novels, to wannan yana nuna lalle ko shakka babu kin yi nesa da Allah. Kuma ya wajaba idan matar aure ne mijinta ya mata wa'azi, ya mata gargaɗi, ya nusar da ita. Inda kamar ma mata ne irin na da za ce ya haɗa mata ma da bulala. To amma yanzu kaga Turawa sun riga sun yi nasara a kanmu, yanzu miji bai sai maganar bulala ba. Haka kawai wani shaƙi zai zo da sunan ɗan human right ya maƙara ka a kotu, wallahi. A zo ana neman yadda za a ƙwato ka. To shi yasa ni kullum ina gaya mutane an riga an fi ƙarfinmu a wannan layin, kawai mu haƙura. Kaga da ai ana ganin abin kamar wasa ne. Yasa yaƙi da kaɗan kaɗan yake cin mutane. Yanzu ana ta cin mu da yaƙi ba mu sani ba. Mutanenmu sai cika baki. In ka gaya mutum wani abin zai ci, amma mu waye isa mana kaza kaza kaza. Ko lokacin da za a zo a maka baka sani ba, bawan Allah. Wayannan ƙungiyoyin human rights ɗin kana ganin su ne min bani jildatina, fatar su irin tamu, kalar su irin tamu, amma Allah ba namu ba ne. Tunanin su gaba ɗaya ba irin namu ba ne. Tunanin su kwata-kwata ba irin namu ba ne. Zaka ga mutum gashi dai ki wani ma anguwa ɗaya kuka tashi tare kuka wannan, amma ina tunanin ba iri ɗaya ba ne, mahangar ba iri ɗaya bace. Wallahi ina tuna muna kes ɗin Hisba akan wasu yara. Yaran yarinya ce an mata aure, wani saurayinta ya biyo ta, kuma aure bai aje ko ina ba. Ya zo dai tudu da gangare har ya ɗauki yarinya ya kai ta hotel. Wato abin takaici, lallan amarcin ma bai goge ba. Auren sati ɗaya, amma ta san yadda ta kirkira, ta san yadda ta yi suka je suka haɗu da shi a hotel. To shi ne Allah ya fallashe su. Yake an ce la yajma'u ahadun bainal kiyanati wal basira. Inda mutum zai rashin gaskiya to asirinsa zai tono. Sai wani abu sai asirinsa ya tono. Kenan aka kama shi. To an je shine wani daga cikin mutanenmu na Hisba ya ce gaskiya yaran nan abin da suka yi ya yi muni. Dan shi wancan mai laifin ya ɗauko lauya. Ya ɗauko lauya wanda zai zo a matsayin shi ne wakilinsa. To shi ne wanda daga cikin mutanen Hisba ya ce yaran na abin da suka yi ya yi muni. Domin ita amaryar kuma ta ɗauko ƙawarta. Shi ma ya zo da abokinsa. Saboda haka shi yana tare da ita, abokinsa yana tare da ƙawarta. To shi ne wani ce ya kamata a musu bulala. Wa'annan ko bulala goma goma ne ya kamata a musu. Wato idan ka kalli yadda lauyan nan ya daka tsalle, ya bi ya tubure, abin sai ya baka mamaki cewa duka, ai hatsarin da yake cikin dukan nan ba na wasa.
Ai Hizbar ma gaba ɗaya za a rusa ta. Wannan in aka yi kuskure aka ce an yi, in fa suka je suka shigar da ƙara, billahi lazi human right sai su rusa Hizbar ma. To wato irin zaka ga wannan naka ne, mu muna ga wannan ai namu ne, za mu iya tonawa mu binne mu da shi. Ina in ka samu lauyoyin nan na human right, ai malam fitina ta kare a gindinsu. To in baka yi wasa ba shi ma hey televising ya je shi ya kunno maka wutar da ba za ka iya kashewa ba. To yaki ya riga ya ci mu yanzu a Niger, uba bai sai da kiɗansa ba. Kana daga hannu zai falfala a guje. Wallahi malam dai kaga jami'an tsaro kawai sun zo. Malami a makaranta ba bai sa gan shi da bulala ba. Kama shi kawai da bulala wai irin ya riƙe na barazana, yara su tsorata. Kana tsorata yara kenan. To sai a kama ka. Ba za ma ka fara ba. Ba rana ɗaya wannan abin ya same su ba. Da kaɗan kaɗan ne. Ya gaji wani ana yana cewa mu ba wanda ya sai mana haka. Kusuwa. Sadda za a yi maka sani ne. Yanzu ba gashi muna kallon abubuwan human right ɗin, abubuwan da da baka tunanin za su faru, yanzu gashi su suke faruwa. Mutum duk ta'annutin da ya yi suna goyon bayansa. Su kamar ma suna favoring ɗin masu laifin ne. Yanzu a Kano ba wani ya kashe, wasu sun kashe mutum shida ba. To yanzu ka je inda za ka je ka ba ƙarƙashin ƙasa, to human rights suna suna bibiya. A tabbata an musu adalci. Kar a hukunta su fiye da laifinsu. A tabbata zaman da suke a gidan fursuna ba a kuntata musu. Ana ba su abinci mai kyau. Ana kula da su. Wallahi malam. In suka je gidan fursuna fa, yanzu mu muna nan muna shirman mu ko, to kullun suna nan a prison. Kullun suna nan a prison. Za su sa a tara musu 'yan fursunan gaba ɗaya. Kowa ya zo su masa interview. Kai wani laifi kai aka kawo ka? Wallahi malam da sun ji kai wani magidanci ne, kana da yara, kuɗi ne kile kare akan ka kaddara ya ji a wannan kai case ɗinka ai ba na abu sai su sallame ka. Ba su maka wani komai ba. Wallahi malam. A sun da ka wallahi ni dai yar makotan mu ne dai, yarinya ce shekara 3 dai tsautsaye sa na matafiya dai wane ne kaza kaza kaza, aka zo ma aka yi ta duka na aka fafasa aka maka duka aka fafasa. Mutum da aka kawo ma ba a kai ni kotu ba, sun ji shi virus ne ko, to suna tare da shi. Wallahi ne yayan kwata mu ne kaza kaza, ya rena ni kullun yana kaza kaza, an caka mai wuka shine abin ya zo da tsautsayi ya faɗi mutu. Eh kisa kai, eh ka gaya mana gaskiya, eh kaza kaza. Ya anguwa ma suka za su kashe ni kaza kaza, tun da aka kawo nan ma ba a kai to a dole sai an kai ka kotu. Za mu waƙa lawyer. Ana tsangwamar ka, ana kaza, duk wanda suka ji bala'i ne a cikin mu to suna bayansa. Kuma kusan wannan hakikar ba, wallahi tallahi wannan shine zahirin abin da yake faruwa. Shi yasa sai ka ji mutum yayi laifin da kai kana ga ya tafi kenan, sai ka ji an ce ya fito. Za su kuɓutar da shi, kuma ka taɓa shi ka taɓa bala'i. Ce duk wanda ya ma barazana ka gaya mana. Duk wanda ko gallan banza wani yake maka ka zo ka gaya mana. Wallahi wannan shine abin da yake faruwa. Ai yaki dama ba rana ɗaya ba ne. Ba rana ɗaya ba ne. So fitintunun da ake kunno mana ko da kuma irin minsharin da muke dan bacci muke mu ban ma san me yake faruwa ba. Ban ma san me yake faruwa ba, amma muna cikin jarrabawa. Wallahi malam kungiyoyi ne na turawa daban-daban daban-daban daban suna nan ba iyaka. Yanzu haka ma akwai ƙungiyoyin da kai ni da kai din ma duk ba mu san su ba, kuma suna nan. Sai wani dalili ya faru sai a ce maka ai akwai yan kaza kaza ma. Kuma wallahi duka wa'annan wallahi manufar kawai rusa mu ne, rusa addini. Yanzu fa kuna gani fa jiya jiyan nan abin da ya faru a America. Jiya jiya fa. Su suna can suna ta wannan, mu kuma muna nan muna cewa ba wanda ya isa. Jiya jiya fa a White House ake maganar dole maganar shari'ar Musulunci a Najeriya a tsaye da ita. Dole. Yanzu a jiya tukuna suke gabatar da ƙudurin a haramta kiwon shanu a Najeriya. Wallahi, saboda 'yan kiwon shanu 'yan ta'adda ne. To.
Tsakani da Allah, yanzu 'yan fashin daji suna da shanu ne? Masu satar mutane suna da shanu ne? Me za su yi da shanu? Makiyaya daban, mutane ne lafiyayyu, amma yanzu kaga a can ana declaring ɗinsu a matsayin 'yan ta'adda ne, kuma a haramta kiwon shanu, duk inda aka gansu a auka musu. Sannan kuma yanzu a zahirance abin da yake faruwa kenan, an zuga 'yan ƙabilu musamman na North Central. Yanzu Kwara sun tattara Fulani gaba ɗaya, sun tattara su, sun ce sun kore su daga jihar. Fili ne ya kai wannan filin kila ko ma ya fi shi. Zallar mata ne, matan Fulani da 'ya'yansu ƙanana a goye, wani a hannu. Iya kallon ka su ne suna ta rusa ihu, an ce an kore su a jihar. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma ina tabbatar maka da za su je wajen human right, kafin su iso ma za a ɗauko mobile da bindigogi su harba musu tear gas su kore su. To idan Allah ya za a yi mu zauna lafiya? Su ma fa haihuwarsu aka yi, suna da 'yan uwa, suna da dangi. To irin haka ne fa, idan wani ya zo cikin 'yan uwansu ya yi reaction, sai duniya kuma ta ɗauka. Sai a ce to kun gani ko kun ga ta'addancin da suke. Amma yanzu da ake musu wannan kuma wanda zai ce komai. To da haka ne fa waɗannan abubuwan fa suke ta lalacewa, muke kallon su a yadda muke kallon su. To duk wannan wallahi tallahi makirci ne da ake kulla shi kawai don a tarwatsa wannan al'umma. An daɗe ana ɗana mana tarko, amma fa yanzu tarkon da ake ɗana mana ga alamu sai abin da hali yayi. Wallahi ga alamu sai abin da hali yayi. Muna rena abun, yanzu an kai matsayin da a yankuna da yawa, a yankuna da yawa Bafulatani bai isa ya shigo gari ba, shi kuma na gari bai isa ya shiga jeji ba. An ja layi. Ko waya aka ji kana yi da Bafulatani, hukuncin ka yanka ne. Za a kama ka a kwantar da kai a yanka ka, ba wani bincike. An fa kai wannan matsayin a wasu wurare. To wa ya taɓa tunani shekara 10 baya za a zo a samu kai a irin wannan halin? To mu ba ma aiki sai surutu. In an ce abu kaza ana kulla mana kaya kaya da Allah shirme ne, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. An shirya ajandar za a raba Bafulatani da Bahaushe. Ya ce a kaya wannan ƙarya da haka da Allah, Bature ne da yake haukarsa. Wallahi haka mutanen mu suke rena abu. Shi kuma Bature wallahi in ya ce maka zai yi abu da gaske yake. Ya san ba rana ɗaya abin zai yiwu ba, da kaɗan kaɗan ne. Yanzu ba an kama hanya ba, an kama hanya. To mu ba mu yi komai ba sai dai mu ce a kai ƙarya ne, wallahi ba wanda ya isa. Shikenan kuma daga nan ka je ka ci gaba da sharɓar tuwonka, ka ci gaba da harkokinka. Kai ka ce abin ba zai yiwu ba. Shi kuma Bature naci ne, shi ba abin da ba mai yiwuwa ba ne a wajensa. In ya sa abu zai iya sacrificing shekara 100 yana aiki akan wannan abin sai haƙarsa ta cimma ruwa. Ba lalle ba ne wanda ya ɗauko abin a yau ya zama wai shine zai kammala, zai yi abin da ya yi ne, bayan ya wuce wani ma ya zo ya ɗora da haka har abin ya yiwu. Haka suke. To wallahi malam, muna cikin haɗari. In mutum yana bibiyar abubuwan da suke faruwa, yanzu an zo Jos, su ma abin da yake ta faruwa kenan. Yanzu a cikin azumin nan Allah kaɗai ya san garuruwan da aka yi destroying ɗinsu. Har kawai za a zo a zuga arnan Jos a ce ai in dai kuka bar wa'annan virus ne, ku je ku tarwatsa su. Suna ta ƙona garuruwa. Su ma kuma Fulanin su ma sun yi kukan kura, suna reaction. To shine fa yanzu abin da yake faruwa. Kuma gashi duk garuruwan da aka je aka kokkona, aka kakkashe mutane, za su fito su gaya wa duniya gashi nan an mana kaza, hukuma ya kamata ta shiga, sai kaga ba a yi komai ba. In aka yi musu ɗaya, biyu, uku, hudu, in suka ɗau fansar guda ɗaya kuma sai a yi ca, sai a ce ai ana kaza, ana kaza. Abin da yake faruwa kenan wallahi. To muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya yi mana wannan yanayi da muke ciki. Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai wanda za su saka wannan matsalar a gaba su kawo ta. Amma hatsarin da muke fuskanta ba ɗan ƙanƙani ba ne. Yanzu wannan abin da Amerika ta ce za ta yi ba almara ba ce. Mu kawai cewa ya ai sai ana kiwon shi a ƙarya suke wallahi, kaza kaza, wallahi dai a mutu kaza kaza. Mu dama abin da muka iya kenan. A ilmance suke yin abu. Allah ya sauwake, Allah ya kawo mana ɗauki. Duk masu kullo mana makirci na cikin gida da na waje, Allah ya mana maganinsu. Allah ya mayar da makircinsu ya ƙare a kansu.
Sai addu'o'i, akwai wata ta rubuto ta ce ita bazawara ce, Miji ya fito kamar za a yi auren da gaske, kuma daga baya auren sai ya lalace, shi ne take neman malam ya sa ta addu'a, Allah ya ba ta miji na gari.
Amin, Allah ya bata wanda zai zo ya fito da gaske a yi aure. Allah ta'ala ya fitar da ita daga wannan jarrabawar. Akwai mata da yawa wanda suke fama da wannan jarrabawar, da yawa mata. Miji zai zo a fara magana, daga baya tafi. Akwai wanda yake faruwa a sanadin ashik, irin shaiɗanun nan da suke auren mata. To sukan hana su yin aure. Duk wanda zai zo da maganar aure, da an fara magana daga baya sai ta neme shi ta rasa shi, ba faɗa aka yi ba, ba komai ba. Akwai kuma wanda kawai dama mayaudari ne, wanda ya zo ɗin ba da gaske yake ba. In ya zo kawai ya gama daɗin bakinsa, kuma daga baya silale. To amma akwai wanda yake faruwa sakamakon ashik. To in wannan ne, ki ta addu'a, ki ta addu'a. Kwanan baya ma na ba da addu'a ga wanda wani lakani na Ayatul Kursi, wanda in Allah ya yarda, in dai mutum ya kuskura ya zo ya shigo komarki ya kawo kansa, to ba zai iya kubucewa ba. In dai kika riƙe wannan, ya shiga hannu kenan. E, ko bai yi niyya ba, to aure ya kama shi. To saboda haka wannan mun samu lokacin Allah yadda za mu sake maimaita musu wannan, kuma ko ya gudun sai zai dawo insha Allah. In dai kika riƙe wannan, insha Allah shine maganin irin wannan mayaudaran. Allah ya sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka mafiya kamala. Wannan yanayi da muke rayuwa a ciki na rashin tsaro, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana ɗauki. Waɗanda duk suke jagwalgwala waɗannan abubuwan, za ku ga wani bidiyo da yake yawo na wani bafillacen daji ya ɗaure wani yana ta dukansa a cikin yanayi na rashin imani, wanda abu ne mai tada hankali ƙwarai da gaske, mai ban tausayi. In ka kalli abun bai da daɗin gani, da wuya ka iya tsayawa ka kalla. To wannan fa su ne duka consequences ɗin abubuwan da suke faruwa. Wato a gefe guda su in ka kalli abin da ake musu na musguna musu da matsa musu lamba, kamar yanzu abin da ya faru da su a Kwara ɗin nan, an tara mata da yara ƙanana, an ce an kore su daga inda a nan aka haife su, a nan suka tashi, a nan suke rayuwarsu. Rana a tsaka an ce an kore su. To shi yasa ƴan uwansu kuma wanda suke wannan rashin arzikin, suke wannan sana'ar ta fashin daji, to su ma in suka ga abin da aka yi ma wasu nasu, sai zuciyarsu su ma ta ƙeƙashe. To duk wanda yake hannunsu ya shiga aku. Gwargwadon abin da suka ga an musu a wani waje, ko an kai musu hari, ko an yi kaza, saboda haka suna ganin an ɗau karan tsana an ɗora musu, an ɗau ƙiyayya an ɗora musu, san ake sai an ga ƙarshen su. To su ma ba za su rahama wa kowa ba. Wallahi shine abin da yake faruwa. To saboda haka waɗannan abubuwan mu la namliku illa du'a, ba wani abu da za mu yi, kawai sai dai mu ta addu'a. Allah shi ya jarrabe mu da wannan, kuma Allah shi kaɗai zai iya yaye mana wannan abun. Allah, dukkan wanda suke kulla shi kafi mu sanin su, Allah ka mana maganin su, Allah ka tarwatsa su, Allah ka rusa su, kamar yadda makircin su ya koma kansu. Ya Allah, muna roƙonka cikin falalarka ka kawo hanyar da za a warware wannan takaddama, wannan rigima cikin sauƙi. Allah ka yaye mana wannan musibu, Allah ka yaye mana jarraba wannan. Allah, muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk alheri Allah ka hada mu da shi, dukkan sharri Allah ka tsare mu, Allah ka kare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.